Za mu amsa tambayoyi kamar yadda aka saba. A wannan ya turo tambaya ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara mu malam lafiya da tsawon rai mai albarka, amin. Malam, game da maganar da aka yi jiya kafin a tayar da sallah akan haɗe sahu na mata. Malam, mutane suna tsare waje su saka sallaya da kujera, kuma idan ba su zo ba aka tayar da sallah aka cike sahun, idan suka zo sai su nemi su yi rigima. Malam, me hukuncin wannan?" A wanda ya sanya a tsare waje a cikin masallaci ba shi da asasi mutum ya zo ya tsare waje, saboda waje a cikin masallaci kamar wajen Mina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Almina munakhun liman sabaq." Mina wajen da mutum zai ajiye, zai sunkuyar da raƙuminsa ne ga wanda yake shine ya riga zuwa. Sai dai idan mutum yana a wajen ya tashi ya fita, babu laifi ya sanya alama domin za ta nuna shine a haƙƙo da shi, shine yake da haƙƙi akan wannan. In fita ce wadda yake zai je ya fita nan kusa ya je ya dawo, saɓanin wanda zai zo a ya yi sallar asuba a waje ya aje shimfiɗarsa, ba zai dawo ba sai a zahar, ya ce ya gaji wannan wajen. Wannan fita a bisa al'ada zuwansa da azahar sabon shiga ne, ba dawowa ba ne. Amma kamar mutum yana zaune a waje ya tashi ya je zai yi alwala ya dawo, to babu laifi, yana da wannan haƙƙin, kamar yadda malamai da suka yi bayani a cikin Ahkamul Masajid, kamar Azzarkashi a cikin littafinsa na Ahkamul Masajid, Ithafu Sajid bi Ahkamil Masajid, ya bayyana wannan. Sannan shi waje da kake da shi a cikin masallaci, wato ka mallake shi mallaka, in ka riga ka mallake shi, baka mallaki wajen ba, ka mallaki amfana da shi ne. Saboda haka baka da ikon, alal misali, ka ce za ka sayar da shi, ka ce za ka zo ka kama waje, in wani ya zo ya baka wani abu ka tashi ka bashi wannan wajen. In ka sayar da shi kai cinikinsa, ka ci haram, don ba ka mallake shi ba, intifa'i ka mallaka da shi kawai. To shi ma kuma wannan haƙƙi na intifa, idan aka tayar da sallah baka zo ba, wannan haƙƙin ya saraya daga gare ka, ya faɗi. Ba za ka zo ka ce ai dole a tsare maka wajenka ba, ko da kuwa baka nan, domin haƙƙin daidaita, domin shi kansa a masallacin an yi shi ne don tsayar da sallah, kuma cika sau yana daga cikin tsayar da sallah. Saboda haka idan tsare wajen zai bayu ya zuwa ga rashin cika sahu, to ya zamanto zai bayu ya zuwa ga rashin tsayar da sallah, don haka wannan haƙƙin sai ya faɗi. Saboda haka wanda ya tsare waje, in lokacin sallah ya zo sai a shiga a yi sallah, kuma ba shi da ikon ya zo wato ya ce zai yi rigima. Aslan ma rigima bata taso ba a masallaci. Duk wanda zai yi rigima a masallaci bai ba mu masallaci haƙƙinsa ba, kuma bai cancanta ma har ya zamanto cewa yana zama ya kiyaye waje a cikin masallaci din ba, in dai har wannan zai sa, in dai har mai rigima ne a cikin masallaci. Saboda masallaci ba a gina shi domin wannan ba. Idan dai har bai ga alfarman masallaci da halartar mala'iku da suke wajen ba, har ya zo yana rigima da ɗan uwansa musulmi, sanadiyar da zai kawo ma musulmi haramta musu wato saukar rahama, tunda rigima tsakanin musulmi tana haramta saukar rahama. To wannan ya zamanto cewar wato mai mummunan rabo ne ga musulmi, don haka bai cancanci a ce har ma yana da haƙƙin da zai ce wannan waje nasa ba ne. To amma ya kamata a fahimci wannan, cewa idan larura ta sa kana da waje ka fita ka je, kafin ka dawo lokacin sallah ya yi, to kada ka ɗauka kana da haƙƙi a kan cewar ba za a cika wannan sahun, ba za a cika wannan wajen ba don a daidaita sahu. Dole ne a cika shi don a tsayar da sahu. Wallahu ta'ala alam. Sannan na'am, permanent, ai babu zancen permanent a masallaci. Permanent, babu zancen permanent a masallaci, babu zancen permanent. Sannan me malam, me hukuncin haɗe ƙafafuwa na mata? Mata suna haɗe ƙafafuwa ko kafaɗa kawai suke haɗawa? Allah ya saka da alkhairi da Jannatul Firdaus. E, haɗe ƙafafuwa da kafaɗa, wato hukuncin cika sahu da rashin barin kafa, wannan hukunci ne da maza da mata duk daidai suke akan.
Maza da mata duk daidai suke a kai. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u furujatin lishaitan, kada ku bar kafa ga shaidan. Barin kafa a tsakankanin mutum biyu a cikin sahu shi yake sa shaidan yana shiga yana yawan waswasi a cikin zukatan mutane. Don haka wannan kamar yadda maza za su haɗe kafafunsu, su haɗe kafaɗunsu, a barkar su bar kafa a tsakankanin kowane mutum biyu, haka mata su ma za su yi a wajen sahu. Ba a ce don su mata ba ne sai su sau yadda suke so, wannan suna ɓangaren dama, waɗannan suna tsakiya, waɗannan suna ɓangaren hagu, su ki haɗewa. Haɗewar nan wajibi ne, yana daga cikin cika sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yakan faɗa yana cewa atimmu saffal awwal fal awwal, ku cika sahu na farko sannan wanda yake bin sa. Kuma yana cewa man wasala saffan wasalahu Allah, wanda ya sayar da sahu, wanda ya sadar da sahu, to shi ma Allah ya sadar da shi da muradinsa. Saboda haka kun ga wannan magana ce am mai gamewa da ta haɗe maza da mata. Saboda haka babu abin da ya fitar da mata daga cikin wannan umarni, su ma za su yi kamar yadda maza aka ce su yi. Abin da kawai ba za a ce za a yi ma mata ba shine wato aje ana shashafa kafaɗunsu don a tabbatar sun yi sahu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa ana yana shashafa kafaɗun mutane don ya tabbatar ba wanda ya yiwo gaba ko ya yiwo baya a wajen sahu, don a tabbatar an daidaita. Amma shi ma idan da za a sa wata mace ta yi wannan, kamar yadda zamanin Sayyidina Usman ya sanya wanda yake yi a cikin sahun maza, ba zai zamanto ya saba da asali na shari'a ba, don a tabbatar da kan cewa an miƙar da sahu, an cika shi, an daidaita shi. Na'am. Wannan karkacewar da ake a cikin sahu kuskure ne. Wannan karkacewar da ake a cikin sahu kuskure ne, saboda an isa, wato an matse matsin har ya sa wato kafaɗa da kafaɗa ba za su yi level ba, sai mutum ya karkace, wanda wannan karkacewar zai sa ya kauce daga fuskantar kibla. Saboda haka idan an yi irin wannan, mai fiƙihu daga cikin 'yan sahun sai ya koma baya ya ƙyale mutane su daidaita yadda ya kamata. Amma mutum ya matsa, to wannan ya nuna rashin fiƙihunsa. Na'am. Na'am. Mata an za su yi jam'i sai dai su jeru. Eh, mata idan za su yi jam'i, mace ba ta wucewa gaba, sai dai su zamanto tana tsakiyar su a cikin sahu, haka za su yi. Wai wata ta tambaya me dalili? A dalili haka aka ruwaito sahabbai suna yi. Ummu Salama haka ta yi, haka ta yi limanci, tana tsakiya, mata suna tare da ita, ba ta wuce gaba ba. Saboda haka wannan ya nuna yanda magabata suka yi, ba a samu kuma wanda ya saba mata ba a cikin sahabbai, ballantana a ce ijtihadi ne. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa ijma'un sukuti, kamar ijma'i ne na sahabbai da aka, wato akwai ijma'i wanda ba faɗarsa ake ba, ijma'i ne wanda ikirarinsa ake yi. Tunda ba a samu wanda ya mata inkari ko ya saba mata ba, sai ya zamanto tamkar ijma'in sahabbai ne cewa a haka mata suke sallah, limamiyarsu a tsakiya take zama, ba wucewa gaba take yi ba. To tambaya ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da Alaramma, amin. Malam, ga tambaya ta, mu ne muka yi bulaguro, muna yin ƙasaro, amma wa'yansu daga cikinmu ba su yi. To wanda ya ja mana sallah sai ya cika sallah. To daga cikinmu akwai waɗanda suka tar da raka'o'i biyu na ƙarshe, kuma sun zo da niyan ƙasaru, sai suka sallame tare da liman. Malam, shin sallar su ta yi? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A wannan idan dai har sun san cewa limamin raka'a huɗu yayi ya cika, a su kuma suka yi sallah raka'a biyu kawai na ƙarshe da suka samu suka sallame, sai sun sake wannan sallar su. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah, wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallah ya riski sallah. Saboda haka da suka riski raka'a ɗaya ta sallah, bal har biyu ma suka riska tare da liman, sun riski hukuncin sallar liman. Hukuncin sallar liman ita ce sallah ta gida ta raka'a huɗu da yayi, duk da matafiyi ne, amma shi yana ganin wannan sallar tafiyar ta fada a kansa, Saboda haka in dai suka sa shi musulmanci, wajibi ne su bi shi su cika sallah. Haka yake duk matafiyi da ya sallah a bayan mai zaman gida mai cika sallah, dole ne ya cika sallah in dai ya samu raka'a ɗaya tare da shi. Inda kawai ba zai cika sallah ba idan bai samu raka'a tare da shi ba. Idan ya zo ya tarar da shi ya ɗago daga ruku'u a raka'a ƙarshe, kun ga bai samu raka'a ba. To a nan wajen ba wajibi ne ya yi, bai samu hukuncin sallarsa ba bisa mafhumin abin da ake fahimta daga wannan hadisin, domin ya nuna kan cewa wanda bai samu raka'a tare da liman ba, to bai samu hukuncin wannan sallar ba. To tunda ku bai samu hukuncin wannan sallar ba ta zaman gida, saboda haka sai ya koma zai iya yin tasa ta asali wadda yake ita ce ta sallar tafiya. In liman ya yi sallama sai ya tashi ya raka'a biyu, tunda bai samu hukuncin sallah tare da bai samu hukuncin sallar liman ba. Don haka waɗannan wanda suka yi wannan, inda fatawa suka yi, tunda akwai ƙauli a mazhabar Shafi'i da yake cewa za su iya yin haka, idan da fatawa suka yi to shikenan sai su a sallar su ta yi. Amma in kintata suka yi, in bisa zato ne ba fatawa suka yi ba, duk da akwai ƙauli a mazhabar Shafi'i, su sake sallah, su sake sallah, don sun yi aiki, sun yi bisa jahilci kuma ba bisa ilimi ba. Shi kansa wannan ƙaulin a mazhabar Shafi'i ƙauli ne mai rauni, tunda ya ci karo da abin da ake fahimta daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗannan wanda wannan abu ya same su, sai su je su sake wannan sallar a matsayin za su iya sake ta, za su iya sake ta a kan farillar su, ita ce sallar zaman gida, a sallar tafiya. Za su iya sake ta akan sallar tafiya, tunda yanzu za su zo su yi sallah ne su su kaɗai. Amma wannan wanda suka sallame tare da liman ta zamanto musu a matsayin nafila, tunda ba su samu sallar farillar ba kamar yadda aka ce a yi ta. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.